عرفنا به. عرفنا
Eh, arafna bi anna abidu mashi'atin, da annabi ne muka san cewa mu bayin mashi'ar Allah ne, sai yadda mashi'ar Allah ta yi da mu.
أسرنا به للغيب كل خطيئة.
Da annabi ne asarna bihi lil gaibi, yawa muka samu muka nakalto ilmoma na gaibun Allah na abin da ya buyo ban tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamu wa anta wala qaumuka min qabli hadha.
كل خطيئة.
A cewa alqur'anin nan ya rasulullah, Allah na cewa gaibun Allah ne, ilimi ne na gaibun Allah da ke buya, da yake ɓoye, wato muke maka wayansa ba dan kan mu kawo maka baka san wannan labari ba, mutane ka ba sani ba. To wannan shine muka samu khabi'ati, duk wani abin da yake ɓoye.
ونينا به الأربعة.
Munina bil arba, da annabi ne aka ba mu muka samu ribo ba gaira nasi'atin ko ba tare da wani jinkiri ba. Nasi'a shine jinkiri, daga na aka samu riban nasi'a da riban fadl, wato riba da mai jinkiri da riba kuma wanda yake za a dan ƙara. Alqur'ani ce innaman nasi'u ziyadatu fil kufri.
حددنا به أباء كل خطيئة.
Hadadna bi aba kulli khati'atin, da annabi muka zubar da duk wani nauyi na saƙon Allah. A aba jamu ibin nauyi kenan, wato na kulli khati'atin, na kowane irin sako, duk wani laifi.
ومن قدم المحبوب
Wanda duk ya gabatar da annabi masoyin Allah, to ai kana yana da yaqini na annuji, na samun nasara. Sallallahu alaihi wasallam.
يداهما العبدان للبأس والندى ينوبان في المعنى عن المزن والهدى. فلله ما أردى ولله ما ودى. حمى الدين والدنيا بعدم من الهدى ولدن من التقوى وزجر من النصح. يداه هو الحمدان.
Yadahum alhaddani, hanna annabi sallallahu alaihi guda biyu, wato su ne takubba, wato abu masu kaifi, kamar ko kace takobi mai saifin zu haddaini, ko kuma kace a'a kowanne takobi ne, wannan takobin kyauta, wannan kuma takobin ba'as, wannan kuma na wato wannan na wajen yaki, wannan kuma na kyauta.
ينوبان في المعنى عن المزن.
A ma'anance hannayen nan guda biyu ya nuba ni suna wato suna wakiltan
ينوبان في المعنى عن المزن والهدى.
Anil muzni, suna wakiltan kyauta kamar mamakon ruwan sama shine muzni.
ولله ما أردى.
Anil muzni
والهدى.
Wal muda, muda jam'u mudiyatin shine wuka, wuka ta yanka, wato hannun kyauta da kuma hannun jalala na wurin yaki. Lokacin da aka je Badar, da kafin a fara yaƙin, ya sa tafin hannunsa mai girma na dama, ya ɗibi ƙasa damɗi guda, ya dubi kafiran Maka su 1000, ya watsa musu yana cewa shahatul wujuh, shahatul wujuh, shiddu alaihim. Kuma haka aka faɗa musu dukkan su 1000 sai da ƙasa shiga idanunsu. Bayan an gama, su kafirai 70 da aka kashe, yasa aka jagawace su, aka sa wata tsohuwar rijiya nan kalib. Ya je tsaya akan wurin yana tambayar su, ya Aba Jahl ibn Hisham, ya Utba ibn Rabi'a, ya Shayba ibn Rabi'a, ya Walid ibn Utba, ya Uqba ibn Abi Mu'ayth, kowanne da sunansa. Qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'adakum ma wa'ada rabbukum haqqan? Umar ya ce ya Rasulullahi, kana magana da gawakin da ba su da rai? Yace ma antum bi asma'i minhu. Da ya kira sunan sa ya ce mu dai mun samu alƙawarin da Allah ya mana nasara ya cika, kuma kun samu alƙawarin jahannama da azaba ya cika. Da mu da ce Rasulullahi, kana magana da gawakin ba dai, ya ce wallahi ba ku fi su cikin abin da nake faɗa ba, ba dai su iya mai da abu ne kawai. To kaga nan ya nubani an filma na anil muzni wal muda. Muzni yadda ka san wato gajimare wajen kyauta, muzni kenan. Muda kuma jam'u mudiyatin, wato wuka ta yanka, wajen wukar shari'a, wukar takobi na jihadi da hukunci in ta kama.
فلله ما أردى ولله ما ودى.
Mamakin waɗanda ya halakar, aka halakar aure yaki, ko wanda yake kamar yadda na faɗa ran nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai taɓa kashe wani ba ko a wurin yaƙi sai so ɗaya. Nan ma shi kafirin shi ya naci, ana ce masa Wato Ubay ibn Khalaf. An yi da shi, ya ce shi ba zai kara da kowa ba sai da manzo Allah sallallahu. Jarumai sun fito, ya ce duk ba su isa ba. To da ya matsa ni sai to tun da ya matsa ku bani wani abu ya zo aka da ya matsa annabi ya jefa masa yi ta ihu ya ce ya halaka. To haka dai aka yi ban da shi a tarihi, amma ya catar wa tsakafirai. Sai na ta kunna iza hamiyal waqisu washtadda al harbu ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama kana ahadun minna aqraba ila al-aduwi min. In wuri ya wuri to da fa muke cewa layi ƙarshe koma muke bayan sa mu laɓe, ba wanda ya kashi kusa da makiya sai ya gyara wurin yayi daidai sai mu fito mu ci gaba. Mu ba mu sanya ake ba, sai dai kawai mu ga wurin yayi daidai. Ittaqaina bi rasulillahi, ba mu kare kanmu da annabi mu sashi a gaban mu kuye bayan sa. To Barawu dan Malik shi ma ya faɗi haka, kuma Barawu an yi ittifaki, wato ba ma wai jaruntaka ba, shi in an je jihadin ma shahada yake nema ba wai nasara. Har Umaru ya ce kar a ƙara bashi komandan yaƙi, saboda in ana bashi ba za a dawo da rai, saboda majzubi ne da yayi kabbara Allahu akbar ya ja musulmi to ba mai dawo, shi aljanna yake nema kawai. To shine Umaru ya ce kar a ƙara bashi komanda, a riƙa ajiye shi ƙarƙashin wani komanda ya riƙa bin umarni. To amma har shi kansa yake cewa iza kunna iza hamiyal wa'is, yadda Aliyu ya faɗa radiyallahu anhum jami'an. Na'am.
أما الدين والدنيا بأرض من الهدى.
Annabi ya ke addini da duniya bi azibin da takobi min alhuda na shari'a, wa lajnin min at-taqwa da mashi na taqwa
ولم من التقوى وزكاة من النصح. وزكاة من النصح.
da kuma silke mina nusi yawa na nasiha.
لقد دل إسلام الإله بعبده على أنه قد خص منه بوده، محال لعيشي أن يقيم لفقده، حرام على قلبي سلوم لبعده، وأنا لا الجواني من نبه. لقد دل إسراء الإله بعبده.
Isra'in manzon Allah da Miraji, wannan tafiyan da ya Rasul asra bi abdi, haƙiƙa ya nuna, yana nuni bi fadlihi ga irin darajar da Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
على أنه قد خص منه
Ya nuna cewa shi ɗin nan khussa minhu bi wuddihi, an keɓance shi da wuddu da soyayyar Allah.
بوده، محال لا شيء أن يقبل فقده.
Wa anna
محال لأي
mahalun ya har abada ba zai taɓa yiwa ba li ai shi ga rayuwa na an yaɗi bai daɗi li farki ba annabi rayuwa ta da daɗi ai ba zai yi ba, wannan mahalun, wannan mustahili ne.
أن حرام على قلبي سلول لبعده.
Haramun ala qalbi yawa ya haramta ga zuciya na tararrasu bayan ba annabi wa kararrashe tararrasu, to me zaka wata ta yi haƙuri babu.
سلول. ولا لا على جوانب بالبني.
Ta ina ma za a ce wai tafarfashin da yake ƙarƙashin haƙarƙari na wai dan an marfe shi na ruwa wai ya mutu, ai ba zai ba sai an ga annabi ba zai mutu ba.
كلمت بحب الهاشمي محمدي وأكله بي في أئم معبدي، حديث بدر الشاة للمسح باليد، على ذكره في قلب كل مؤمن، وكله يمسي مشروكا كما يدري.
Ma'abadi sha'i kulli muwahhidi.
كلمت بحب الهاشمي محمد
Kaliftu bi hubbil Hashimi Muhammadin, na jarabtu na kallaftu da son annabi bahashimi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وأكله بي فيها
Kuma abin da ya ƙara ƙarfafa soyayyatawa wallahi yana daga cikin hadisin nan shahararre na Ummu Ma'abadin, wato Atikatu bintu Khalid al-Khuzaiya, sunanta ne yanka Atikatu bintu Khalid, sunan babanta Khalid, yar Banu Khuza'a ce.
حديث بدر الشاة.
Labarin nan mai daɗi na hijira wanda sai na Abubakar ke ba mu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ratse a shemanta da shi da abokan tafiyarsa Abubakar As-Siddiq da Abdullahi ibn Urayqit da Amir ibn Fuhairata wanda yake bawon Abubakar ne da ya yantar. To waɗannan da suka zo ba wata akuya a wurin sai ita, sai wannan akuya kyamusasshiya, kyamushewa da rashin wannan yasa ma ta zauna bata bi su abin nan kiwo ba saboda raunin yayi rauni. Ashe sa'a take da shi, eh ashe gwamnati ta yi rauni.
Za ta samu annabi ya taɓa hantsanta, annabi ya sha nononta. Duk duniyan nan ba abin da ya wuce wannan. Yau da nonon jikinta da jikin annabi ya haɗe. Ka gaya min da abin da ya wuce wannan? Ai inda wannan ne rama, Allah ya ƙaro rama. Ai ta yi sa'ar rama, ai rama ya yi mata. A ce nononta ya haɗe da jinin annabi, annabi ya sha, ya subhanallah. Ana ji yan uwa? Yace to wannan labari da annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata, to ko za ki mana izini mu tatsi akuyar ta? Yace ai rauninta da yunwanta ma yasa ko ta tashi ta taka daga inda take tsugunan nan ta bi su kiwon mata kasa. Yace ai izinin ki ko muke buƙata tunda naki. Tace ta yadda da ya sa hannunsa mai girma, dama in ka ga ba a miƙo ba, mai miƙa wa hannun ne bai isa ba. Da ya miƙa ya ce a miƙo, sai nono ya zubo. Sallallahu alaihi wasallam. Take hantsa ya cika da nono saboda isansa a wurin Allah alaihi salatu wasalam. Ya sha, ko da yake an ce sai da ya raba musu suka sha ragowar shi sai ya sha. Bayan an cika wannan, an cika musu randuna su ma da nono. Da kuma yadda ta ba da labarin sifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana ga mijinta Abu Khuza, Abu Ma'abadi da ya dawo gida. Tana ga musu ya ce kai wannan shine Quraysha ke nema ɗin nan biyar da aka.
على ذكره في كل قلب موحد.
Qurayshawan suna makiya su ma sai sun ci kyakkyawan mutumin nan mai haske mai kaza, wai amma shi suke nema su kashe. To ai ka san in ka ba da sifa ta ƙarya ai ba za ka gano wanda kake nema ba, dole ka faɗi gaskiya ko ba ka san shi. To tun da ya ji da ya ce kai wanda kika faɗan nan shi Qurayshawan nan ke nema. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
على ذكره في قلب كل موحد.
Hala zikru ambatan annabi yayi daɗi kamar alawa, yayi daɗi sosai.
في كل قلب موحد.
Fi kulli qalbi muwaddi, a cikin kowace zuciya mai kadaita Allah.
وكلهم
Zuciyar duk wani mai kadaita Allah. Na'am.
وكلهم يمسي مشروع كماله.
Sai ya zama kowane masoyin annabi muwahhidi yana yammaci, yana cikin mashukan, yana cikin shauki na fisgansa, kama yudhi, kamar yadda yake lokacin walha.
فكم من سقام قد شفى منه الطب منعم به نبع به ونحبه ونقتل من
Min ada'ihi man yasuquhu.
هباء بأشتات الكبائر الأقوى وحيث كما قد
Qad jaa fi suratil fatih.
وكم سقام قد شفى منه الطب.
Sautari ciwo yakan gagara ya zama gagara ba ɗau. Ana zuwa wurin annabi ya shafa an warke. An yi ba iyaka, sawa'an ciwo na zahiri kaman cuta wani abu, ko kuma ciwo na kashi, ko kuma ciwo na taɓuwan hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam har zaɓi yake ba da. Kai annabi har gawa ya ɗauki. Anas ɗan Malik yake mu muka raka shi ta'aziyan Sabitu da ya rasu wajen jatumarsa. Da muka je gashi a kwance fa an rufe shi da mayafi ya mutu. Yake ba wa uwar haƙuri, ki yi haƙuri, ki kyautata haƙuri, Allah zai baki lada. Tace ya Rasulullahi, ka san dalilin da yasa na hijira na zo nan? Wallahi dai in guje wa bakin cikin duniya da lahira ne na tare wurinka. Wallahi in dai ɗana ya rasu kenan, sai dai in ni in same shi a lahira, to bakin cikin duniya kan ban guje masa ba. Yace to me kike so? Yace so nake ka nuna mu'jizan ka ya tashi. Yace haka kike so? Ya kake so. Har fa an kawo musu abincin makoki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƴan rakiyarsa an kawo musu abincin makoki. Amma sai ya ce haka kike so? Eh. Yace shikenan Sabitu tashi. Sai kwai mai biye miki. Ana sai ce da shi muka ci abincin makokin nasu. Ka taba ganin gawan da aka ci abincin makokin ta dai? Sai shi. Abincin makokin ba da aka kawo na jaje, to da shi aka ci. Kaga kuka ya kare ya zama walima. Ba wai maganan ciwo ba, mutuwa. Ba dai shikenan ba. Ba a maganan na taɓin hankali. Wata baiwar Allah ga hadisi na shi ma Ibn Abbas yana faɗi, ya ma nuna ta ɗaliban sai ce kun ga wancan mata ƴar aljanna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta zo wurin shi, tana da ɗan taɓin hankali, tace ya Rasulullahi ka mu addu'a ya yaye mu abin da nake ciki. Yace ba kya so ki haƙuri da jarabawan ki shiga aljanna ba? Tace ya Rasulullahi na yadda zan yi haƙuri shiga aljanna, amma in ciwon na ya tashi na motsuwa hankali nakan tuɓe kaya. Sai ya ce zan miki addu'a ki daina tuɓe kaya. Ya mata addu'a daga nan bata ƙara tuɓe kayanta ba, amma ke yar aljanna ce, mutuwa kawai take jira. Qatada a wurin yaƙi aka sare shi idonsa ya ballo.
Da hannu ya tare idon haka. Ya nufi shema annabi. Ya Rasulullahi, gafa abin da aka yi mu. Baka gwai ya ce, ya Rasulullahi, ka maida mun idanuna kuma ka mulla mun aljanna. Yace to tun da kake so shikenan. Annabi ya ɗauki ya hannu idon ya sa ya saita ya daidaita ya mika shikenan. Yayi addu'a ya ce tun daga nan wallahi na fi gani da idon da annabi ya maida akan wanda bai ji ciwo ba. Annabi Muhammadu da haka shine fakan min siqamin kashafa min dibbu. Dibbu Hausa sai su ce tsubbu ko? To ainihin da tsubbu yana nufin dibbu ne magani. Ana ji za ce wannan malamin tsubbu ne, a'a dibbu magani. Da Hausa masu ɗiga ya ce ai ɗan tsubbu ne, a'a ɗan dibbu ne. Dibbu magani ake nufi. Kashafa minu dibbu. Wato maganinsa alaihi salatu wassalam ya sha warkar da cututtuka ba iyaka. Har yau ma yana kai.
ونحن به نفعاله ونحبه.
Annabi na ba'abihi da shi muke alfahari wa nuhibbu kuma shi muke so.
ونقتل من أعدائه من يسبه.
Wa naqtulu min a'da'ihi man yasubbuhu. Kaji wannan fa fatawa ce ba ta Alfazazi shi kadai ba ne, ta ijma'i ne ta dukkan malaman musulunci, ba samu mutum ɗaya da ya fita daga wannan ba. Wanda duk ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa shari'a musulunci kisa. Ana gane wannan? To don haka jama'a su kiyaye harshe. Ba a magana kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi. Kwanan nan malam ya haƙuri mai dan raba abun nan, ya haƙuri don Allah. Hankulansu zai zama yana kanka da kake raba, ko mu jira ka kammala sai ko kuma ka jira mu in mun gama sai ka raba mana mu ci. Zauna ka jira mu, kar ka fita waje, ka jira mu, kar ka fita ka raba waje. Ana ji yan uwa?
ونقتل من أعدائه من يسبه.
Yawwa, to wannan shine hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana a Madina an tsinci wata yarinya matashiya a mace gawa. Aka nemi wanda ya kashe ta ba samu ba. Sai ya ce a taru a masallaci, as-salatu jami'atu, kowa ya taru. Aka taru sai ya miƙe ya ce jama'a ina roƙon duk wanda ya san shi ya kashe yarinyar nan da haƙƙin da nake da shi a kansa ya miƙe tsaye nuna kansa. Ana zaune kawai sai aka ga wani makaho ya miƙe. Makaho da sandansa. Jama'a suka yi ta kallon suna mamaki. Ya ce ya rasu wallahi wannan yarinya da ka gani kuyanga ta ce, wallahi duk duniyan nan ban da kamanta bayan Allah da manzonsa, saboda ita take kula da ni, tsaftace ni, abinci na, sha na, mun wanki, sutura ta, zuwa mun ruwanka, gyara mun makwanci, komi ita take mun, ban da kowa sai ita, ko matan aure ban da shi. Take kula da ni komai da komai, amma matsalan na da ita kullum sai ta cuce ni akan ka. Kullum sai ta faɗi maganganu marasa daɗi akan ka, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hana ta, na hana ta, ta ƙi ta kure ni ta kai ni bango na kasa haƙuri. Tana bacci da dai tashi na tsasan da nan danna mata akan ciki ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ishhadu anna dama hadaru. Ku shaida jinin ta ya tafi. Dama haka ne hukunci. To haka yake. Al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina fi a'yanil mi'ati thamina ya kawo wata kissa mai ban mamaki irin wannan. Wata rana waɗansu wanda ba musulmi ba an taru ana biki, wani ya tashi ya fara magana sai ya fara taɓa mutuncin manzon Allah. Kaga wurin ma ba fa musulmi. Akwai wani katon kare yana ɗaure. Sai karen na ta kuruwa na ƙoƙarin tsinka igiyar da ya ɗaure shi da sarƙa. Sai wani wanda ba musulmi ba cikin malaman coci ta masa, kai ka fa shiru ka daina wancan karen fa abin da kake faɗa ne ke fusata shi. Shi ma fa mai jan kunne wani din ba musulmi ba ne. Bai daina ba. Kankace mai karen nan ya tsinke yayo kansa haka ya kama shi fata fata da shi. Ɗaɗɗaita namansa. Annabi ya yi girman da in ka taɓa shi, in ba mai ma hukunci ko namun dawa Allah zai tu. Eh ko bai wato Allah zai jarabe ka da wani masifa a ƙarshen rayuwa, haka mutum zai lalace ya halaka ba zai ƙara lafiya. Kuma tukunna wa nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbar na nan Najeriya. La Allah ya ji.
Ba a taɓa annabi. Ko da yaya annabi shinge ne da yayi, annabi jallayi ne, ba a matsuwa kusa da wuri. Ba a ɗaga ƙafa ma jahilci, ba a ɗaga ƙafa wa rashin sani ko sukutan baki, ba a yi. Sai za da an faɗe shi ba a yadda ka tura ko ka ce sallallahu alaihi wa alihi sallam, ko shiru ba yadda kai. Kwanan nan abin da yake faruwan nan mara daɗi a Kano, a ce wai Kano garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san Kano ya san ta da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa makiya Annabi suka sa wurin a gaba. In ma za a shiryo wani abu na zagin annabin, an fi so inda aka ya fi zama headquarter na son annabin aka yi wurin. Ba dan komai ba, saboda zai fi mana ciwo a wurin. A hana mu zaman lafiya, a hana mu kwanciyar hankali. To lokaci yayi da wajibi ne hukumomi yadda dole su kiyaye mana rayukanmu, su kiyaye mana mutuncinmu, su kiyaye mana da su sani muna da abin da ya fi rai, kuma wajibi su kiyaye mana shi. Muna da abin da ya fi mana mutuncinmu, muna da abin da ya fi mana jininmu, muna da shi ne Annabi Muhammadu. Muna da haƙƙi hukumomi su kiyaye mana mutuncin Annabi fiye da yadda su kiyaye rayukanmu da mutuncinmu da darajarmu, don wannan ba su kai Annabi Muhammadu ba. Ba wai kara ko mutunci suka mana ba, wajibin su ne masu kan suna gwamnati ko don a zauna lafiya. Taba Annabi ba zai kawo zaman lafiya ba, ba zai yiwu ba. A ko ina, ko inda ba mai sallah, ka tambayi mutanen Faransa, a can aka taba shi an zauna, ai bai ba zauna lafiya ba. A ƙasashen Turai aka taba an zauna, ai ba zai yiwu ba. A duk inda Allah yake Allah, a daidai wurin Annabi yake Annabi Muhammadu, ba sai ka matsa wani waje ba. Yadda duk wani halitta da zai yadda shi bawan Allah ne, Annabi Muhammadu manzo ne kuma rahama ne zuwa gare shi, ko ya karɓa ko yaki. Da haka dole a kiyaye harshe, a kiyaye baki, kuma wajibi hukumomi ko don kiyaye zaman lafiyar al'umma su daina bari ana wannan. Lokaci yayi, wai ma kanin da aka ce an yi passing bill na cewa ba a taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisa, ba sun yi ba. Har ECOWAS suka fito suna ta musu hayaniya, muna jinjina wa gwamna cewa ya kyauta da yi wannan bill, duk musulmi suna goyon bayansa. Ya yi passing bill into law wanda yake anti blasphemy, ba a yadda a faɗi magana mara na rashin mutunci ga Annabi ba ko wani abin da ya kama da haka, kuma sai ba an yi dokan wani zai hawo ya taka a bar shi.
An kama shi. An kama shi.
To mu dai kan ba mu ji daɗi ba wallahi, ko a lahira wannan mu ba mu yafe ba.
Ina kulle.
Wallahi tallahi ba abin da aka mana ka ci zalin mu, ka mana rashin mutunci kamar ka taba mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya isa ba mu yafe ba.
أباه أشتات الفضائل ربه.
Wallahi Annabi yayi girman da mumini mai son sanaji gara bai da rai da ya ji an faɗi magana marar daɗi kansa. Allah ya kiyaye.
آمين.
Ya kamata hukumomi su ɗauki wannan abin da muhimmanci saboda a sama mana zaman lafiya cikin al'umma. Wajibi ne, ba wai kara suka yi mana ba, wajibinsu. In dai muna da rayuka za su kiyaye, muna da jiya su kiyaye, to wannan ya fi rai ya fi jini. Haka don Allah don Annabi a kiyaye, a samu al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Waye ne zai ce shi in bai zagi Annabi ba zai nutsu ba, sai ya ci mana mutunci? Mu kuma kawai yo ko da ma abun nan sai a ce misali, ai ba zai yi ba ai. Kamar wani ne ya ce wai shi fa yancinsa shine a bashe daddatsa naman jikinka, shi ba zai nutsu ba in ba an bai da mana, to ya mana fiye da datsa naman jiki, ya ce manzo Allah. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye.
أباه بأشتات الفضائل ربه.
Habahu bi ashtatil
فضائل ربه.
an Allah yayi wa Annabi kyauta bi ashtatil fada'il, da wato fadaloli da suke yaɗe wurare daban-daban. Abin da ya yaɗu ma annabawa na halaye zai faɗi kowane annabi ya ce wasu kurfi kitabi Ibrahim na kan siddiqan nabiya, an yi waje wasu kurfi kitabi Musa inda kana Ismail kana sadiq alwadi, ya ce wasu kurfi kitabi Musa inda kana Siddiq mukhlisan wa kana sunan nabiya. Kowanne halaye, to in ka tara dukkan halayen su ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Duka fadaloli da darajoji da ya yaɗu ya rarrabu ma annabawa da manya, shi Allah ya tare masa su, Allah ya bashi.
وحبك ما قد جاء في سورة الفتح.
Ya dai ishe ka in baka san wa Annabi Muhammadu. Abin da ya zo suratul Fath ya ishe ka. Me ya zo suratul Fath?
Ibara ce da Allah zai bari masoya annabi su faɗa, ba mai ƙarfin halin da zai faɗa. Dan baka isa in kai bawa ka faɗi ta kan Allah ya faɗa ba kira ka arni. Allah ne kawai zai faɗa, ba mai ƙarfin halin da zai faɗin maganan kan Allah ya faɗa. Domin duk wanda ya faɗa in ta tashi fassarwa sai ta fassarwa kaman kace annabi Allah ne. Amma da Allah ya faɗa ba yadda kowa iya. Makiya annabi ma ko su biya diwani ba sai sun biya aya. Aya kuma ta fi diwani ban manzo Allah, to ya zaka yi ta? Innal ladzina yubayi'unaka, a gindin bishiya ya tsaya ya zauna da karjala anu izwa ka ta shajara mutum 1400, hadisin Jabir dan Abdullahi wanda Muslim ya rawaito a Kitabul Imara. Haka suka yi layi suna masa mubaya. Da suka gama Allah ya ce innal ladzina yubayyi'unaka, waɗannan da suke maka mubaya, bai ce ka annama yubayi'una Allah, a'a ba kafu tashbih ba, innama a ka'idan balaga in aka ce inna mashuja'u Ali, to ba ma fa jarumi duk duniya sai Ali. Don ya ce inna ma yubayi'una la basu mubaya da kowa ba sai Allah. Kuma su sun gani kurukuru da annabi suka ga hannun annabi sama da hannunsu. Amma sai gashi alkur'ani ce yadullahi, domin ko cewa yi inna ma yubayi'una Allah ba maganar ta girma ba, ko bai ce yadullahi ba, cewa kai wani suka yi muku baya ba su yi da kowa ba da Allah su, kuma an ga sun yi bayan baro baro sun yi da annabi, aka ce da Allah su. To abin tsoro abin da ba zai fassaru ba sai ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah sama da tafin hannunsu. Don Allah wani yabo wani isa yi wa annabi wanda ya kai wannan. Duk inda kai bai shi ba, basira ka tana tsoro ta iso wurin, da ba Allah ya faɗa ba wanda zai faɗi wannan, shari'a ba ta ce za a hukunta shi ba. Amma da Allah ya faɗa ka ji shiru, kawai mala ya ci shiru. Dole haka aka karɓa. Yadullahi fawqa da har tabi'ai suna tambayar sahabbai, a haka za unzilat? Anya wannan ayanka haka ta sauka yadda muke biyawa? Ba faka annaba ka san su larabawa ne suna jin fasara a jinin su da a nono suka sha. Iyaka da Allah kai mu baya, kuma hannun Allah bayan mu mun ga hannun annabi a saboda hannun mutane a haka ta sauka. Sai sahabbai suka ce musu amin ruwa kama ja'ar, ku wuce yadda ku ji, mu wucewa muke ba fasara, wucewa kawai. Da haka wa hasbuka ma qad ja'a fi suratul fath. Kuma har yau annabi ba dan Allah ba ne, ba nabiyun Allah ba ne, Allah makaɗace bawan Allah ne, manzon Allah ne, haka Allah ya ga. Ya ɗibi ƙasa ya watsa, Allah ya ce shi ya watsa. Ya yi mubaya da sabbi, Allah ya ce da shi aka yi hannunsa birbishin hannayensa fauka aidi. Na'am.
شفانا فنجانا من الفلك دبه وبالحق ما نشتاقه ونحبه أليس الذي يدعون بالكفر ذنبه أباه بأشتات الفضائل ربه وحسبك ما قد جاء في سورة الفتح شفانا فنجانا من الفلك دبه.
Shafana warkar da mu, fanajjana ya tsiratar da mu
من الفلك نعم
min alhulki daga halaka. Dibbuhu, wato shafana dibbuhu, kuma har yanzu najjana dibbuhu. Maganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya warkar da mu, maganin sa ya tsirtar da mu daga halaka.
نعم وبالحق ما نشتاقه ونحبه.
Saboda haƙƙin abin da muke shauki da abin da muke so annabin kenan.
أليس الذي إذ هد بالكفر ذنبه؟
Alaysa allazi
إذ هد بالكفر ذنبه.
ba shine annabin da Allah ya saukar masa inna fatana laka fatan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ba shine. Mu ba mu ne masu sabon, sai mun roƙa a mana gafara. Shi shine mara sabon aka yi masa gafara ba tare da sabo. Mu ne masu sabon, amma yi mun roƙi gafara mu samu. Shi bai yi sabon ba, Allah ce ga tarin gafara wanda sabon ma ya koru gare ka, amma ga tarin gafara ba tare da sabo ba. Kai ka taɓa yin gafara ba sabo sai a annabi. Dan bai sabo masu ne.
أباه بأشتات الفضائل ربه.
Ababi
أباه بأشتات الفضائل ربه.
Abawu rabbu bi ashatil fadail.
Bi ɗin nan ta zama za'ida. Wato Allah ya bashi ɗaiɗaikun faloli, ubangijinsa Allah bashi ɗaiɗaikun faloli. Har yanzu dai maganan tana nan, ya ishe ka abin da zuwa suratul Fath in baka san waye annabi ba. Lokacin da Suhail ibn Amr al-Amiri a Hudaybiya ya ce shi bai yadda a rubuta Rasulullahi ba, sai dai a goge. Da mun yadda kai Rasulullahi ne, ba za mu hana ka shiga garin mu ba. Ai da mu a sa Ibn Abdullahi shi muka sani. Ashe ba sahabbai kaɗai suka yi fushi ba, da Allah shi ma an fusata shi wannan magana. Da haka da ya zo goranta abin da Suhail ya ce, huwallazi arsala rasula, ba ni ne kace Muhammadu ba manzo na ba, to buɗe kunnen ka Suhail da duk ire-iren ka kuji. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Ba dai ka ce baka yadda ba, baka yadda ni na aiko shi ba, to ka sani huwan nan Allah ne, shine wanda ya aiko manzonsa da shiriya da addinin gaskiya dan ya ɗauka shi sama da kowane addini. Allah ya isa shaida, ko su haihu bai yadda ba, ko arnan maka ba zai yadda ba, Muhammadu manzon Allah ne. Ko an goge rubutun a rubuta Ibn Abdullahi, shi dai Allah ta Muhammadu. Sai duk Qur'ani ba Muhammadu Rasulullah sai nan. Saboda wai raddi ake shi wannan da yake bai yadda a rubuta ba, sai Allah ce to ba ma inda zan ce Muhammadu Rasulullah sai ana. Dan surar ta sauka a Hudaybiya ne bayan an yi wannan waƙiyar.
لئن غاب عنا إنه غير غائب ومسكنه بين العشاء والترائب، فيا ليتنا قبل احتلامنا وائب، حفظنا بذاك
القبر من كل جانب.
من أرواح مرآه من الزمن البري، لئن غاب عنا إنه غير غائب.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kuya mana idan mu bai gan shi ba, shekara 1400 sun mana hijabi tsakanin mu da shi. Yau shekara 1447 hijira, muna wata Rabiu Sani, wanda kana kwashe shekarun gamu ga Annabi a Madina. Wayannan shekarun su ne hijabi, su suka fito. Wallahi in gaba anna, shekaru sun mana hijabi da shi, to innahu ghairu ga'ibi, cewa shi annabi mu wallahi bai buya a idanun zukatanmu ba. Wa maskanuhu,
بين العشاء والترائب.
Mazauninsa a zuciyarmu yana nan bainal hasha, tsakanin abubuwan da ke wato kayan cikin da ke ƙarƙashin haƙarƙari, waqta ra'ibi, da kuma ƙashin ƙirji.
ويا ليتنا قبل
Ka san nan ƙirji ya rufe zuciya, haka ne? Zuciya na ta ɓangaren hagu ne, ƙarƙashin ƙashin ƙirji. Wayannan haƙarƙari ko sun rufe kayan ciki da ke ƙarƙashin nan haƙarƙari har zuwa ƙasa. To idan zuciya ta ƙunƙona, zafin yakan sauka har ƙasa. Ke za ce masaukin yana nan a wurin tsakanin bainal hashawar tarabi.
ويا ليتنا قبل احتلام النوائب.
Ina ma mu samu qabla tidabin nawa'ibi kan wato mutuwa ta zo mana, ta mana ba ta ɗauke mu ba tare da mun shirya ba. Hafafna bi mu je mu kewaye wannan kabari mai albarka, wanda sama da ƙasa, duniya da lahira, ko al'arshi bai kai wurin ba, ko kursi ko ina bai kai wurin ba.
ذاك القبر.
Duk inda ba Allah ba, kuma Allah bai da mahalli, wurin ya fi dukkan kaunu daraja. Wannan har ɗan Taimiyya ya karɓa. Kaga ko an kure inkari ko? Yawwa.
حفظنا بذاك القبر من كل جانب.
Afafna mu ke wannan kabari min kulli janibi, daga kowane ɓangare mu je mu yi ƙawanya wa raudan manzon Allah.
بذاك القبر. لنروى بمرآه من الزمن البريء.
Na?
لنروى بمرآه من الزمن البريء.
Minarwa dan mu sha mu koshi. Min bimar'ahu, da ganinsa, da ganin wurin.
بمرآه. من الزمن البريء.
Daga zama ikishi albarahi mai tsanani.
أقمنا ودار الشرق تلقيت له ورمنا إليه السير والحكم قد أبى، ولو قد وجدنا ناره بعد مذهبا، حسسنا إليه العز شرقا ومغربا، سراعا إلى ندرك اللمع باللمع.
Ihi Isa. Lam'i na'am.
ولا الشرق
Aqamna, gashi muna zaune a nan Undurus ba da son mu ba.
Waw din na ana ce mata wawul hali. Wa naru shauqi, alhali kuma ga wutan shauqi. Tuzki talahu, eh? Tuzki talahuban, tana huruwa, tana cin balbal, tana cin wuta.
ورمنا إليه السير والحكم قد أبى.
Warumna ilayhi sar, mun so mu kama hanya mu tafi inda annabi yake, amma wal hukmu kada ba, hukuncin Allah bai zartar mu tafi ba, yaki bai zartar mana hakan ba, amma haka muka so.
ولو قد وجدنا نحوه بعد مذهبا.
Amma wallahi ko da hukuncin bai da ba, duk ran da muka samu dama wajen na
بعد مذهبا نحوه.
Izuwa in kuka samu izuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mazaban matafiya inda za mu je.
حسسنا إليه.
To za fa mu haura kuma mu tuka mu kora
شرقا ومغربا.
Gabar da yamma mu nufa, tunda shi yana yammacin duniya ne, wurin wato wurin Turai, za mu nufi can inda annabi yake sira'an da gaggawa, yadda ka san Qur'ani ke cewa in an hura ƙaho ya kuje min sira'an, mutane za fito daga kaburburan su cikin gaggawa.
سراعا
To mu ma haka za mu nufi kabarin nan cikin gaggawa, za mu nufi Madina, saboda nudrikul lam'a, haske, bil lam'i, bil lamhi, da gani na ido.
حلفت بذي العرش الذي
Fawqa hustawa.
لو
Laktakud duluwa ala nawa.
من السالك المرشد من غوى حنيني إلى لقياه موتني والجوى ودمي على مصباح متصل.
المزجوج. Sihi.
حلفت بذي العرش الذي فوق مستوى.
Halaftu bizil arshi allazi fawqa hustawa, na rantse da Allah ma'abocin al'arshin da yake cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, wanda yake cewa ya daidaita kan al'arshi, ba wai a zahirin lafazin ba, da istiwa'an yaliqu bihi, daidaito da ya dace da shi. Haka dukkan malaman tafsiri muhaqqiquna suke cewa ba a dangana wa Allah jiha dan ya tsarkaka gabarin jiha, shi mahaliccin jiha ne, ba mazaunin jiha ba. Mu ne mazauna jiha, amma Allah mahaliccin ta ne. Ba za ka gina shekan, ba za ka gina akulkin kaji su zo suna neman gadonka a cikin akulkin ba, ta ina kake kwana? To ko in akalla karkaji su fi mu hankali wani ba su taɓa cikin ina gadon ne su a cikin akulki ba, sai mu muna cikin ta ina Allah yake a cikin nan akulkin kaunu da ya jama'a kaunu akulki ne. Ana gane maganar nan? Don haka cewa Allah ya daidaita, Allah ya ji kan Imam Sawi a sharhin da yawa Jalalaini ya kawo cewa wato ya daidaita akan al'arshi na mulki, gado na mulki, yadda za ce yau kan wake kan gadon mulki a garin nan, sai a ce ai sarki wani ta yi a lokacin ma tsaye yake ma kan gadon, ko ba tsaye ba, sai wani ce wallahi ƙarya ne bai kan gadon, dan ɗazu na gan shi a tsaye. Sai ce shi ma ba gado yake nufi da gado ba, gadon mulki yake nufi. Ɗazu na gyara ka bako a tsaye, kun ce yana kan gadon mulki. Ana gane wannan? To masu cewa, masu shiga cikin wato ayoyin sifa irin wannan ayatu sifati ko nusus na sifa general har da hadisai, su ce an ce yanzu rabbuna ila sama'id dunya, hadisin ya inganta a Bukhari kuma hakan ya inganta. Allah ya ce Ubangijinmu yana saukowa sama ta duniya kullum asubahi, saukowa da yake ya dace da shi, ba wai saukowa da muke ɗaukan sauka ba. Allah ya tsarkaka gabarin abin da sifan halitta. Ana gane wannan? Akwai wani misali da nake badawa, nace yanzu abin ya zo mana mai sauƙi, ko da mun karɓa na masu cewa wai Allah ya daidaita al'arshi da zatinsa, subhanallah, Allah ya tsarkaka gabarin haka. Bari ku yadda abin zai zama. A yau kimiyya da fasaha ta kai jallin da duniyan nan wato spherical shape take da. Ana ganewa? Tana nan ne kama a juye kaman ƙwallo haka misali. To a yadda take din yanzu nan inda muke tsaye mun yan Afirka a ƙwallon duniya haka haka, ban san ko ana kallo ba, ana ji yan uwa? Ka kaddara muna kan yatsuna na saman nan a tsaye, kawunan mu na kallon sama kenan ko? Mun taka nan, innan ne jikin ƙwallon duniya, kawuna na kallon sama, haka ne? Yadda wani yatsu suke kallon sama, kawunan mu na kallon sama.
Kafafuwa sun taka nan ko? To na gefen mu su ma kafafuwan sun taka nan gefen, kansu na kallon sama yadda nan yake reto a sama. Haka ne? Har ka jiyo wanda suke nan ƙasa jikin wannan ƴan dangwalan, su kuma kafafun su ma na liƙe a nan, kansu na ina? Na kallon ƙasan ƙasa. Yanzu an gane me nake nufi? Ana gane wannan? Shi yasa in muna nan muka ce 12 na rana, America tana nan sai ta ce ƙarfe 6. Ka ɗauko naka agogon ka duba. A inda nan ya ce 12, nan ƙarfe nawa ne? Inda nan ya ce ƙarfe 3, nan nawa ne? 9. Haka ne? Ana gane maganar da kyau? Yawwa. To ka kaddara duka kafafuwan na liƙe a jikin ƙwallon, kawunan na kallon ina? Sama. Don Allah in aka ce kowa da ke jikin wannan ƙwallon duniyan kafafuwansa ke liƙe, ya ɗaga hannu ya nuna sama. Duk wanda ke jikin ƙwallon duniya ɗaga hannu sama. Akwai wata jiha da ba nuna ba? Akwai inda ba sama ba? Da inda ba sama ba? To in kaji Allah na sama, to ashe yana ko ina ma kenan, don ina ne ba saman ba? In kwa nuna tashi samar, ina ne ba a nuna ba? Ban gane ko kun gane me nake nufi ba. Da inda ba a nuna ba? Ko ina. Yanzu in ka dangare yana sama, silin din masallacin nan misali yana tafiya. In zai kallo, in zai daga kai sama, ina zai kallo? Nan ƙasa. In aka ce ya nuna sama, ina zai nuna? Nan ƙasa inda muke. Shi yana liƙe a silin. Ina zai kalla? Kai ka dangare dago kanka. Sun kuya zai kalli silin ne? Nan zai kallo inda nake ko? Amma nan inda ya kallo ni a sunansa a wurina ƙasa. Ni go an kalli sama, ina zan kalla ni ma? Inda yake kira ƙasa nan ne sama a wurina. Inda yake kira sama nan ne ƙasa a wurina. To in duk muka nuna nace yana sama, shi ma ya ce yana sama, ina ne ba a nuna ba? Allah ba inda ba Allah ke.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka
An gane wannan magana? Ya zama inda ba Allah kenan. Misali, wai da ma an nuna saman fa kenan. A hakan ma. Ke za a lokacin da kadangaren nan kake jimar tsoro kar ya faɗo. Kana daga kai kar ya faɗo ƙasa ba, kana jimar tsoro, shi ma tsoro yake kar ka faɗo inda yake. Saboda shi inda ya taka nan ne ƙasa. Yana ganin kai ma yadda kake ganin yayi ganganci yana lilo ya taka sama, shi ma ganin ke ganganci kai kana lilo zaka faɗa ƙasa inda yake. Ana gane magana da kyau? To yanzu Allah ya gaskata ma kenan, ba inda ba na Allah ba. Halaftu menene? Eh, bizil arshin ladhi fawqa sawa. Law istatu, da na ga da na so, da na samu yadda nake so, da zan iya, shi da law istatu istada kenan, da zan iya laktartu, da na zabi addunu wa kusanci alan nawa akan nisa. Kusaci da wa minas sadiqil masduqi, kusaci ga annabi gaskatacce mai gaskiya wanda yake abin gaskatawa, mai shiryar da mangawa wanda ya bata.
حنيني إلى لقياه.
Wato bege na zuwa ga saduwa da shi
معتدل الجواب.
yana nan yana tafarfasa a ƙarƙashin haƙarƙarina.
ودمعي على مسواه متصل.
Hawaye na kuma akan makoma annabi inda yake, wato yana zuba ba tsaya, muttasilus sahi, kullun zuba yake ba tsayawa.
هو البر لا يخفى وضوء تاريخه. هو الحق من عاده
Gussa biriqihi.
هو الصدق لا من جاء لغير فريقه. حبيل سنائي قاصر عن وقوفه. والماء قال ليس يدرك بالسبع. هو البر لا يقع به.
Huwal barru, annabi wajen girma da yalwa da faɗi da ɗaukaka da iya ɗiban al'umma, yadda ka san tudu, in za ka auna faɗin tudun duniya ba za ka iya auna ba, annabi haka yake. Yadda yake huwal baharu ko huwal barru, yadda yake kogi kuma shine tudu, huwal barru la yakfa.
وضوء طريقه.
Yawa yadda wudu'u tariqi, yadda ka san in kana kan tudu kana neman hanya, bayyana hanyar ba zai buya maka ba, haka annabi yake.
هو الحق من عاده السبع.
Annabi shine gaskiya, dan haka alqur'ani ya kira shi wallazi amanu wa amilus wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alhaq.
Wal haqqu min asma'i ta'ala, kuma amma ya kira annabi haka. Annabi shine gaskiya, man adahu, duk wanda ya kishi, gussa biriqihi, za a shaƙe shi da yawun, ba ya tona ba, yawun makogoron sa ma sai Allah ya shaƙe shi da shi.
هو الصدق.
In mutum ya ki annabi sai ka ji alqur'ani na ce masa zarni wa ma khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa zayda. Ana ganewa wa ta'aman zangu satin, akwai abinci mai shakara, inna ladaina ankalan zarni wal mukazzibin inna mutum inna ladaina ankalan waje matsaman zangu satin, abinci mai shakara.
هو الصدق لا من ذلك إلا.
Annabi shine gaskiya, ba matsera ga jama'ar da ba ta sa ba, da gairi fariki, duk jama'ar da ba ta sa ba ta tsira ba, ba ta da najat.
حفيظ سنائي قاصر عن حقوقه.
Na
حفيظ سنائي قاصر عن حقوقه.
hafilu sana'i, yabona mai yawa, duk yawan sannan kasirun yayi gadarta, ya gaza an hukuki ga haƙoƙin annabi, bai kai yadda ya kamata ya kai ba.
عن حقوقه. والبحر قار ليس يدرك بالسبع.
Saboda kogin nan, kogin manzon Allah, ƙarun yana da wani zurfi, laysa yudraku, ba a riskan zurfin bis mene bisabhi, da iyo, duk yadda ka iyo kan natsa ba kai saka samu ƙarshen zurfin kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بالسبع. إذا لا تشكو على نار جواني لفقد نبي قائم بالمسائي كريم المسائي قاتل للنسائي حبست عليه راس مال متاعي بعلمه لا المسؤولة حبه. إلا يشكو حر نار جوانه.
Ila Allah ashku bi ma'ana la ila gairi. A ka'ida in aka kaddama jari da majruri ila Allah, to yana ishara ga la ila gairi. Wa ila Allah turja'ul umur wa ila Allah al-masir wa anna ila rabbikal muntaha, cewa izuwa gare ka, dan kare ce ashku ila Allah sai zama ga ila Allah wa ila gairi. To da ya ce ila Allah, to iya shi kadai subhanahu ashku nake kai kuka na.
حر نار جوانه.
Nake kai kukan wato zafin tafarfasa na haƙarƙari na.
بفقد نبي قائم بالمسائل.
Saboda rashi na annabi wanda yake ka'imin bil masali, wanda yake tsaye kan ayyuka na gargaɗi. Wato nan yana yi wa kansa ta'aziyya wanda tun da aka shimfiɗa taburman makoki na ma'aiki bayan ya bar duniya har yau ba naɗe ba, kuma za a tashi kiyama ba naɗe ba. Duk inda kaga wani masoyi na zubar da ƙwallon ya tuna annabi, wannan zaman makokin muke. Annabi saboda jinjina nauyin a ce ba shi wata ran, shi da kansa ya mana ta'aziyya tun bai rasu ba. Wallahi da kansa ya ce duk muminin da wani masifa ya samu, don Allah ya tuna ma ya taɓa rasa ni. Ni kaina wata ran an taɓa wayan gari aka ce bai, ya isa ya rarrashe shi ya ce to me zan rasa ko bayan na rasa annabi wanda ya kai annabi. Li faqdi nabiyyin qa'imin bil masali.
كريم المسائي بازل للنسائي.
Karimul mai ayyuka na gargari, ayyuka masu daraja na karamci, bazilin mai ba da nasiya ko yaushe.
بازل للنسائي. حبست عليه رأس مال متاعه.
Na kiyaye jarin uwar kuɗi na na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ba kowa ba wannan na adana na annabi. Rasu mali madahi.
لعلمي نعم لعلمي بأبعاد المصوبة في الربح.
Na
لعلمي بأبعاد المصوبة في الربح.
ni ilmi saboda na san bi afil masubati birrifi, akwai ninke ninken lada da riba ba iyaka cikin yabo annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. To ƴan uwa, mun gode wa Allah, yau mun zo ƙarshen wannan zama mai albarka. A kwanaki 4 da muka ɗauka muna karanta wannan littafi da albarka. Allah ya ba mu albarkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya raya mu kan son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai, ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye mu dukkan masifu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya saka muku da alheri. Wajen Rasulullahi la yatasha'asu jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su taba da ba har abada, har abada. Kuma wannan suna mai alfanu, duk masoyin Annabi zai so ko ya dole ma ya karɓa ya ce shi dan wajen Rasulullahi duk inda yake. To in ya zama yancin wajen mu gairu jam'i Rasulillah, subhanallah, ba zai karɓa ba. Da haka Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashi mu akai ɗaukar shi. Kuma wanda ya gayyaci wannan zama, a ramma Alhaji Siraju, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ninninka arzikinsa, ya kyautata masa, ya bashi albarkan wannan taro na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara masa son Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mu, ya kiyaye shi da dukiyarsa da ƴaƴansa da iyalansa. Duk abin da bai so Allah ya kiyaye shi, duk abin da yake tsoro Allah ya fi kowa sanin abin, Allah ya kiyaye shi. Abin da yake so kuma Allah ya bashi, Allah ya fi sanin abin da yake so da wanda yake faɗa da wanda baya faɗa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya raya mu akai, Allah ya bar mu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kashe mu akai, tashe mu akai. Allah ya saka wa kowa da alheri. Mun gode, mun gode. Araba, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Mun gode kuma wajen Rasulullahi la ya tasha'asu. Mun gode. Mu karanta Fatiha da Salatu Fati goma goma da niyan katama da niyan addu'a. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu duniya da lahira, na gode da bai na albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah, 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 Allah ya biya duk abin da ake buƙata. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, Assalamu alaikum. Alhamdulillah.